A yau ɗin nan za mu yi maganganu masu muhimmanci. Wannan magana kuma ina so ka sani, mai sauraro, da kai nake kuma da ke nake, dukkanin wani wanda yake sauraro da shi nake. Wannan maganganun da za mu yi, ina so dan Allah mu cire batun adawa, mu cire batun san kai, mu cire batun wata soyayya, mu cire batun addini, mu cire batun aƙida, mu cire batun wani jinsi. Mu dawo mu yi magana akan tsakani da Allah. Shin maganganun da zan yi, zan yi maganganu ne akan laifin mu mu talakawa da kuma laifin 'yan siyasa. Wane ne ifi laifi? Dan Allah dan Annabi, kafin ku yanke hukunci ku tsaya ku saurare ni tukuna, san samu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Hakan ne zai ba ku dama ku yanke hukunci. 'Yan siyasa suna da wasu aƙidodi waɗanda yanzu zan gaya muku aƙidodin. Haka zalika mu ma talakawa muna da namu aƙidodin wanda a yanzu zan faɗa aƙidodin namu. Me yasa na faɗa haka? Ga hujjoji a rubuce wanda yadda muka yi dogon bincike sannan muka tabbatar da abubuwan da za mu faɗa yanzu. So na farko, 'yan siyasa, ɗan siyasa fa, kar ku manta da cewa a yanzu kuɗinsa ne yake sawa yake cin zaɓe. Magana ta gaskiya fa kenan. Magana ta gaskiya kenan. Ɗan siyasa yanzu ya fito takara, idan ba shi da kuɗi ba za a zaɓe shi ba. 'Yan siyasa yanzu idan suka zo kamfen, he sun ɗauki kuɗi sun ba mu sannan za mu je mu dangwala musu. Idan ba su ɗauki kuɗi sun ba mu ba, ba za mu dangwala musu ba. To misali fa na tambaye ka, kai ne nan yanzu, he na zo na tambaye ka, he na ce ma, wane, ina so ka gina min gida. He ka ce ba zan gina ma ba har sai ka biya ni. Sai na ce nawa zan baka? Sai ka faɗa. Sai na ɗauki wannan kuɗi na baka. He ka je ka ɓata lafiyarka da lokacinka da komai naka, ka kasance har ka ɓata lokacinka na tsawon lokaci ka gina mu wannan gida. Bayan ka gina mu, na ɗauki kuɗinka na biya ka. So daga baya za ka zo ka ce min wannan gida kana so za mu kwanta a wannan gidan tare, ma'ana kana so za mu tare a wannan gidan ni da kai tare? Ba zai yiwu ba ko? Kaga ba zai yiwu ba. So da haka me, ga wasu misalai zan ƙara kawowa guda biyu a ciki. Adalci na ne in ce zan ɗauke ka gadi a gidan. Adalci na ne zan ce ma ka dinga zuwa gidan lokaci lokaci. Abin da yasa na faɗa haka, wanda aka ce adalcinsa ne za a ɗauke shi a bashi gadi a gidan shine kamar waƴanda su ne kannuka, ma'ana kannukan 'yan siyasa. Su ne wato he a zo a ba su matsuguni a guri, amma ba a ɗauke su a bakin komai, ba su da gado, ma'ana ba su da galihu. A lokacin da aka ce wannan gidan ya daina amfani, za a kore su. Su ne wato kannukan 'yan siyasa kenan. Su kuma wayannan wanda aka ce za su dinga shigowa gidan, ba kwana za su dinga yi ba, amma za su dinga shigowa, su ne me na jikin 'yan siyasar, su ne wa'annan, su ne kamar fadawan 'yan siyasa. Wannan kuma magini wanda aka ce ya zo an yi ciniki da shi ya yi gini, kamar mu ne nan wanda kenan mu ne muka zo muka ɓata lafiyarmu muka bi layin zaɓe. Wannan ƙuri'a tamu mu ɗauka wannan ita ce gidan namu, muka je muka ɗauki wannan ƙuri'a tamu muka siyar. Kun ga cewa kenan tunda mu ne muka ɗauki ƙuri'a mu muka siyar, sai da faɗan siyasa ya ɗauki kuɗi ya bamu, sannan muka je muka dangwala mishi. To akan me za mu sare zai mana adalci? Me yasa za mu sare zai mana adalci? Kun san ba zai mana adalci ba. Kuɗi muka ɗauka muka bashi, a kuɗi ya ɗauka ya bamu kuma muka zaɓe shi. So akan me zai adalci? Kun ga cewa kenan ko zai adalci sai ya mayar da kuɗinsa sannan zai zo yi mana adalci. Halin da ake ciki kenan yanzu a Najeriya. Sannan kuma bugu da ƙari, kar ku manta akwai wasu fa marasa zuciya, wasu dabbobi waɗanda muke tare da su. ‘Yan uwanmu ne talakawa wanda ba san ciwon kansu ba. Irinsu ne waɗanda suke zuwa suke banzantar da kansu a gurin 'yan siyasa. Irin nasu sun kai kala-kala, sun kai mataki uku wanda a yanzu zan gaya muku su. Mataki ƙasƙantacce na farko su ne waɗanda lokacin siyasa za a ɗauki riga a basu, a ɗauki fasta a basu, a ɗauki bana a basu, a ɗauki naira 500 500 a babbasu. Su tafi suna ihu suna sai wane, sai wane, in ba wane ba mu kaza kaza, ba wani shege, ba wani shege. A wannan sai wane akan wata rigar 500 da naira 500 da aka baka. Ka tafi kana shi wane, ka je ka sari wane, ka zagi wane, ka daki wane, ka jefi wane. Duk akan wata naira 500, saboda shi ba ɗan jam'iyyar ka ba ne. Wanda shi kuma wani ɗan siyasar da kamar a ce za ta ɓaci a kama ka, wallahi ba zai nuna ya san ka ba. Domin me za ka ɓata masa suna? To me yasa ba za ka yi hankali ba? Me yasa ba za ka yi tunani ba? Me yasa ba za ka yi karatun ta nutsu ba? Sannan bugu da ƙari, dan ka tsaya ka yi tunani, za ka ga a wayannan 'yan sare-saren da isa ake yi, ba ɗansa a ciki, ba ƙanansa a ciki, ba yayansa a ciki, ba ƙanan babansa a ciki, ba ƙanan babarsa a ciki, ba yayan babansa a ciki, ba yayan babarsa a ciki, ba wani danginsa a ciki. Babu, ba danginsa na ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Kai daidai haƙiƙin ɗan uwansa ba za ka samu a ciki ba. To me yasa za ku yi hankali? Me yasa ba za ku yi hankali ba?
Me yasa har gobe wasu mutanen ba za su yi hankali ba, za su san da cewa wannan 'yan siyasa ba ƙaunar mu suke ba? Me yasa? Kun ga cewa kenan me mu ne muke banzatar da kanmu, muke zuwa muke kaskantar da kanmu, muke wulakantar da kanmu, muke cin mutunci kanmu, muke zuwa suke wannan abu. Kuma abin haushi fa, za ku ga har da mata a ciki. Wani abin haushi, wallahi akwai matan da zaka gansu wasu 'yan mata ne, sun banzatar da kansu, suna shan ƙwaya, suna shaye-shaye. Wasu za ku ga iyaye ne mata, sun girma, irin tsofaffin dadirin nan ne, irin tsofaffin karuwan nan, saboda rayuwarsu tun a duniya ta fara lalacewa. Ga sanan za ku gansu. Sannan sai mataki na biyu, wulaƙantattun su ne irin waɗanda su kuma za ku ga ɗan siyasa bai yi abu ba, za su je su ce yayi. Za su zo suna rantsuwa da Allah, ai mu kaza kaza, ai mu wane sai wane, in ba wane ba kaza kaza kaza, mu wane ne yake mana komai, wane shine kaza, wane shine kaza, wane shine kaza. Wanda kuma wannan wanan, a ranar da aka ce ba ka da katin zaɓe, ba ka da amfani a gurin shi. A ranar da aka ce an riga an gama zaɓe, ba ka da amfani a gurin shi. A ranar da aka ce wannan wanan aka ce yau gashi an riga an yi zaɓe, ya ci ko ya faɗi, kai ka riga ka gama amfani. Amma ba za ka gane hakan ba, sai ka je ka dinga cin mutuncin kanka, kana cin mutuncin yan uwanka da danginka gabaki ɗaya. Ka zo kana gaba da iyayenka, kana gaba da abokanka, kana gaba da ƙannanka, kana gaba da iyayenka, kana gaba da dukkanin rayuwarka akan shi wannan wanan baya son ka. A dukkanin saboda shi wannan wanan din, saboda su sun ce ba sa son wani da kake so. Ba haka bane? Ƙarya ne? So mutane da yawa suna abubuwan da ba su dace ba. Wasu mutane da yawa idan aka ce ba su da hankali ba za su sani ba, amma sai sun tsaya sun yi tunani za su san da cewa Allah ba su da hankalin. Sannan kuma akwai mataki na ƙarshe, wayannan su ne ainihin banzaye, shashashu wanda ba san me suke ba. Su ne waɗanda ɗan siyasa zai adalci ko zai alkhairi na ₦50,000, sai su ga gidan rediyo ko kafafen sada zumunta su je su dinga cewa ɗan siyasa ya yi abu na 250,000. Ko ɗan siyasa ya taimaki mutum 10, su yi ga kafafen sada zumunta ko gidan rediyo su ce ya taimaki mutum 50. Ana yi ko ba a yi? Duk suna irin wannan abun. So kun ga me, wa'annan su ne matakai guda uku wa'anda na gaya ma, wanda wallahi su ne wanda tun a duniya ma suke fara ganin sakamako mara kyau. Saboda su ne kannukan 'yan siyasa, su ne jakunan 'yan siyasa, su ne dabbobin 'yan siyasa wanda ba su san me suke ba, wanda kuma ba su san menene yanda rayuwa ma take ba, wanda su ne wulakantattu. Ba dai daɗi ka dinga zagin mutum, amma me, har gobe wasu mutanen ba za su san kishin kansu ba har sai lokacin da wata masifa ta same su. Ku dai cigaba da bibiyar mu domin jin sirrikan 'yan siyasa.